Kamar yadda muka saba bisa al'ada, mukan karanta diwanin Maulana Shehu Ibrahim duk bayan mun yi tafsirin Alƙur'ani, mukan ware kamar minti 5 haka ko 10 mu karanta wasu baitoci domin ƙara wato shauƙin zukatanmu dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau ma insha Allah za mu fara kamar da bara ma muka yi, Allah ya yarda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Za mu fara da harafin ya, wanda Shehu ya fara cewa yamamtu Rasulullahi. Alaihi salatullahi summa salamu salatan turakina ila zikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila zikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
يممت رسول الله داه المقدسة عن الند والأبداد أصلا مؤسسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
رسول وأصل الناس ماء وجندل فلا إنس في ذاك الزمان مؤنسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
تدور في الأدوار في كل هيكل وحتى بدا للناس كرما مقدسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
وجاء بأمر الله يدعو مبشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
هدى الله أقواما كفوه أجلة وضلل قوما قد كلوه ودمسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
ألا فاذكر الصديق ثاني حبيبنا فقد أنفق الأموال أمر أنفسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
وهرول إلى ذكر السراج ملازنا وذا عمر الفاروق من لم يوسوسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
وسلس بذي النورين عثمان مادحا فقد بدد الأموال في الله منفسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
وهبي وزير البدر باب علومه علي أبي السبطين ليس مقلسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
بجاه رسول الله والصحب جملة فنفس كروبي نفس الكرب نفسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
صلاة وتسليم عليه بقدره مع الآل والأصحاب ممن تقدسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
صلى الله عليه وسلم. Shehu Allah ya kara masa yadda ya ce, yamamtu Rasulallahi, ya ce na nufi manzon Allah.
آمين. صلى الله عليه وسلم.
Eh, wannan yabo da nake yi ba wanda nake wa sai manzon Allah, kuma shi na nufa da wannan yaban, shi nake neman yardarsa, shi nake koyi da shi, Shi nake fata in kasance tare da shi a duniya, in zama tare da shi a lahira. Wane ne Rasulullahi? Kada ka ce Annabi Isa ake nufi ko Annabi Musa, sai ce ɗaha. Annabi Muhammad nake nufi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Ɗahiru hadi al-muqaddasa, wanda shi manzon Allah al-muqaddasu ne, abin tsarkakewa ne. Irin yadda Allah yake al-muqaddasu, to haka manzon Allah yake shi ma abin tsarkakewa ne anin niddi, daga yin yi masa kini, wal abdadi, da kishiyoyi. Asalan shine asali, mu'assasa, abun fandan shetarwa shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kada ka ɗauka Shehu ya kwatanta Allah da manzon Allah ne a nan, a'a. Shi manzon Allah ba Allah ba ne, manzon Allah ba ɗan Allah ba ne. Allah lam yalid wa lam yulad, amma shi manzon Allah masoyin Allah ne. To yanda Allah yake abin tsarkakewa, ba za ka haɗa shi da bauta da wani ba, ba za ka haɗa kiransa da wani ba, ba za ka roƙi Allah ka roƙi wani ba. To haka shi kuma manzon Allah yake abin tsarkakewa, ba za ka haɗa shi da wani ba a wajen matsayinsa da girmansa da ɗaukakarsa da yi masa biyayya. Shi ma ba a haɗa shi da wani. Duk wanda ya haɗa biyayyar manzon Allah da biyayyar wani, wannan ya yi shirka, shi sunan shi mushriki. Shi sa ce al-muqaddasu a nan niddi wal abdadi, kuma shine asalin kowa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misali, ga manzon Allah ya zo da Alƙur'ani, ya zo da yadda ake yin sallah, ya zo da yadda ake azumi, ya zo da yadda ake zakka, ya zo da yadda ake komai na ibada. Sai wani ya zo da wani abu saɓanin nasa ya ce ka bi. To wannan in ka bi shi, kawo manzon Allah kishiya. Amma misali, manzon Allah salama ya zo da sallah, ya zo da azumi, ya zo da komai. Sai Imamu Maliku ya yi ijtihadi, ya binciko yanda manzon Allah ya yi sallah da yanda ya azumin da yanda ya yi kaza. To a nan in ka bi Maliku, wa ka bi?
Allah.
Manzon Allah ka bi. Domin shi Maliku ba cewa ya ka bi ni ba, cewa zan koya maka yanda za ka bi manzon Allah. Shi kuma man yuti rasula faqad ata Allah. Saboda haka duk wanda za ka bi a duniya, kada ka bi shi sai ka tabbatar Annabi Muhammad yake bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in ka bi shi, wannan bin ba shi ka bi, Annabi Muhammad ka bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa duk wani malami da za ga an bi, ko mai mazhaba ko mai ɗariƙa, ba shi ake bi, manzon Allah ake bi. Saboda manzon Allah muqaddasu ne a nan niddi wal azdadi. Shehu ya ce rasulun, shi manzo ne. Wa asalin nasi ma'un wajen dalun, tun asalin mutane, waye asalin mutane? Annabi Adamu. To tun yana ruwa da yumɓu, mana tun kafin a haɗa ruwa da yumɓu a kwaɓa a halitta Annabi Adamu, to shi manzon Allah a wannan lokacin ma manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzon Allah annabi ne kafin Annabi Adamu, annabi ne bayan Annabi Adamu, annabi ne a duniya, annabi ne ina cikin kabarinsa. In an tashi da kiyama, Annabi Muhammad annabi ne. Kai an shiga aljanna ma, Annabi Muhammad annabin Allah ne. Shi yasa alfarman manzon Allah da yake da ita yana rayi, to har yanzu wannan alfarmar tana nan. Yanda sahabbai suka ringa yin tawassuli da manzon Allah, Allah yi mana kaza dan annabi, Allah yayi. To yanzu ma kai tawassuli da manzon Allah duk ɗaya ne, ba bambanci. Domin alfarmarsa tana nan ba bambanci har a tashi alkiyama, a sa an yaba saka baka muqam mahamuda tana nan. Shehu ya ce fala insa fi zaka zamani mu'annisa, tun a lokacin ba wani mutum a wancan zamanin wanda zaka ɗebe kewa da shi. Ma'ana Annabi Adam ma babu shi, ba a yi Hawa'un ba, ba a haifi kowa ba, balantana ka ce akwai wasu mutane da zaka ɗebe kewa da su. A'a, tun a wani lokacin to Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya haka abin ta faru, ya haka aka ta faru. Shehu ce to baraka ji. Shi mazala ta ɗauwara fil adwari fi kulli haikalin. Ma'ana annabi ya kewaya ne a cikin zamaninnika da cikin lokuta, fi kulli haikalin, a cikin karankarama, ma'ana a cikin jikunan mutane. Da Allah ya halitta Annabi Adam, sai ya sa hasken manzon Allah a cikin Annabi Adam. Annabi Adam ya haifi 'ya'ya guda 40, haihuwa 20, bibbi bibbi Hawa ta ringa haifa. Aure aure, mace namiji, mace namiji. To haihuwa ta ƙarshe da za a haifi Annabi Shisu, sai wannan hasken na Annabi Muhammadu da yake jikin Annabi Adamu, sai Allah ya sa shi a jikin Annabi Shisu.
Ana haifa annabi Shisu ko sai ga Annabi Adamu ya yankwane, duk wani kwarjini da haiba da kyau babu shi. Domin dama kwarjinin da haibar da kyan nawaye na manzon Allah ne. Daga nan waye kuma halifan Allah a bayan ƙasa? Annabi Shisu. To shine ya fita daga jikin Annabi Adamu ya kuma jikin annabi Shisu, shine haikalin jiki kenan. Shi ma annabi Shisu zuwa ɗansa, shi ma zuwa ɗansa, haka aka yi tafiya. Shine Allah a shehu ya ce wahatta badalin nasi, haka ya ringa tahowa yana gangarowa daga wannan jikin zuwa wannan jikin, daga wannan mahaifar zuwa wannan mahaifar, har ya bayyana a cikin mutane karman, ya zama wani babban mutum mai fasaha, mai basira, muƙaddasa, abin tsarkakewa, sai na Rasulullahi Da ya zo a cikin mutane ya zama abin tsarkakewa, da me ya zo?
sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce waja bi amrillah, ya zo ne da umarnin Allah. Da ya zo sai ce to Allah ne ya aiko ni, fattaqullaha wa atiuni. Yad'u, yana kiran mutane, mubashirin, yana musu bishara da aljanna, duk wanda ya bi ni fa aljanna. Mubashiran, yana kuma mai naziran, kuma yana gargaɗi da wuta. Shakuran, halin kasancewarsa mai godiya, zakiran, sannan mai tuna Allah, mai ambatan Allah, wa muqaddisa, kuma mai tsarkake Allah, kuma abin tsarkakewa. Allah ya aiko manzon Allah ya gargaɗi, ya bushara, ya gode wa Allah, ya koya mutane godiyar Allah, sannan ya ambaci Allah, ya koya mutane ambatan Allah, ya tsarkake Allah, ya koya wa mutane da ake tsarkaka Allah. Sai ya ce kuma hadallahu a qawaman, sai Allah ya shirya da wa'insu mutane kafau wanda suka bi manzon Allah. Wayannan mutane suka bi manzon Allah, sai Allah ya shirya da su adillatu, mutane masu girma, Allah ka samu a cikin su. Wa dallala qauma, sannan Allah ya batar da wa'insu mutane qad qalahu, wanda suka ki manzon Allah, waɗan masa Allah ya shafe su, ya shafe basirarsu. Domin duk wanda kaga ya bi manzon Allah to mai rabo ne, babban mutum ne. Duk wanda kuma kaga ya ƙi manzon Allah, to wannan Allah ya shafe mashi basira, ba shi da arzikin duniya, ba shi da lahira. Daga cikin wayannan mutane da Allah ya shiryar, wanda shehu ya ce adillatan masu girma ne, sai ya ce ala, ka ban hankalinka ka ji in gaya maka wane ne babban su. Sai ce fazikur Siddiq, ka tuna Abubakar Siddiq. Sani habibina, shine na biyun masoyinmu, amma na biyu ba a matsayi ba. Shi manzon Allah fardun ne jauharin, ba shi da na biyu. Kama kana rabbun laysa shay'un kamislihi, kaza ahmadun fil khalqi laysa nadhirihi. Yanda Allah yake wahdahu la sharika lahu a cikin ayyukansa wa sifatihi wa af'alihi, to haka manzon Allah yake shi ma wahdahu la sharika lahu a siffarsa da matsayinsa. Amma da ya ce sani habibina, yana nufin sani yasnaini izuhuma fil ghar, shine sayyidina Abubakar. Sai ya ce faqad anfaqal amwala. Kaga sayyidina Abubakar ya ciyar da dukiyarsa, amma anfusa, ya raya rayukan bayi da yawa, ya ‘yanto su daga bauta, sun samu ‘yanci na bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga shifa sai ce wa harwil ila zikir siraj. Kai ga lokacin sallah yayi, daga ana laɓa-laɓa, ana ɓoye-ɓoye, za a kira sallah. Sai ce ya Rasulallah, wai wannan addinin namu ba gaskiya ba ne? Ya ce gaskiya ne. To a bayyana shi mana kowa ya ji. Sai na Abubakar ya ce a ƙwalla kiran sallah kowa ya ji. Ya zara takobi, aka ƙwalla kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Kafirai suka taho da gudu, wane ne ke kiran Allah mai girma ba Lata ba Uzza ba? Suka sai na Abubakar ya zara takobi yana jiran mai magana, kowa da ya zo sai ya kwana. To shi tun da ya shiga addini kawai ba kokonto. Abin da zai baka mamaki, da aka yi hijira, sahabbai da yawa sun ringa tafiya a ɓoye, wasu ba sa sai sun bi dare. Amma sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, a bayyane ya fito ya zara takobi ya ce duk mai son ya tafi lahira ya biyo ni, zan yi hijira. Abin lura a nan, lokacin da yake nan jarumta, kun san shekarar shi na shekarar shi 27, kaka kusa haifar shi. Amma kai ta jin ko arnan ungo ko wasa tsoron. Shekarar shi 27, kaga yaro ne saurayi matashi. Amma manyan kafirai wanda suke ji da kansu a duniya a lokacin suna jin tsoron sa, haka ya fita. Wannan ƙalubale ne gare mu matasa.
Cewa Allah ya ƙara masa yadda ya ce wasallis Nuraini, ka ambaci na uku shine Zinnuraini, ma'abocin haske biyu.
Amin.
Waye ma'abocin haske biyu? Sai na Usmanu. Me yasa aka ambace shi haka? Ya auri Ruqayya yar manzon Allah, sannan ya auri Zainab yar manzon Allah. To shi manzon Allah haske ne, ƴaƴansa ma duka hasakai ne. Shi yasa aka ce Zinnuraini, ma'abocin haske guda biyu. An ce duk duniya tun daga kan Annabi Adamu har zuwa tashin alƙiyama shi kaɗai ne wanda ya auri ƴaƴa biyu na annabi guda ɗaya. Wannan bai shi daraja ba? To shine ya ce Usmanu madihan, Usmanu mai yaban manzon Allah. Shi sai na Usmanu sha'iri ne, yana da baitoci ne yaban manzon Allah sun fi guda 1000. Da haka kada ka ringa ganin masu yaban manzon Allah ka ɗauka wani abin wasa ne. A'a, yaban manzon Allah babbar ibada ce. Madiha rasulullahi azkatta abudi bima haza min fadalin wa fakarin wa su'udadi, kamar da mai 20 ya faɗa. Yaban manzon Allah abu ne mai girma wanda ake samun kusanci da Allah da shi. Shi yasa zaka sahabban manzon Allah da yawa sha'irai ne na yaban annabi. Illa iyaka ba da ka ake yaban annabi ba, sai an yi ilimi, kakka je ka faɗi wata kalma da bata dace da manzon Allah ba. Sai ya ce shi sai na Usman faqad baddada amwala fillahi munfisa. Hakika ya halakar da dukiyarsa da yawa a cikin lamarin Allah, dukiya mai kyau, mai tsada, mai tsarki, haka ya ringa ba da ita don taimakon addinin Allah. Sai na Usmanu ya samu zamana ta aljanna a gurin manzon Allah ba ɗaya ba ba biyu ba. Akwai lokacin da annabi ya ce wa zai sai rijiya kaza ta Madina, na ba shi aljanna, sai na Usmanu ya siya. Sannan sai na Usmanu za a je yaƙi, ana buƙatar kuɗi. Usmanu ya kawo kuɗi mai yawa ya kawo manzon Allah. Manzon Allah yana ɗaukar dukiya yana taɓawa, yana cewa ma barra Usmanu ma fa'ala ba'da hadal yau. Duk abin da Usman zai aikata daga yau ɗin nan ba zai cutar da shi ba. Amma abin mamaki sai na Usman sai ya ƙara bin Allah. Inda ni ne aka ce annabi ya ce ai duk abin da zai ma kuma ya kake gani, ai shikenan kuma za a je ta ƙara'i. To amma su idan annabi ya ba su aljanna a lokacin suke ƙara zage dantse wajen bin Allah. Sai ya tafi wajen na huɗu, sai ce wahibbi, masoyina. Sai ce wazirul badari, wazirin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wane ne? Sai ce babi ulumihi, ƙofar ilimin annabi. Wane ne? Ali ibn Abi Talib, sai na Ali. Abi Sibdaini, baban jikokin manzon Allah guda biyu, Alhassan da Usaini. Laisan zaki muƙallisa, abin sawa hula. Sai na Aliyu zaki ne. Sai na Aliyu, wato idan ka karanta tarihin jarumtarsa, to sai ka ga ko shi kaɗai ne sahabin manzon Allah ya ishi annaba abin alfahari. Wata an tambaye sai na Umar, aka ce me yasa sai na Ali ya tashi a wajen jarumta, amma kai an san ka idan ana yaƙi kana kashe arna amma baka jarumta ba, baka yi suna wajen jarumta ba? Sai ce eh, shi sai na Ali sai ya duba kafarin da ya gagara ya faskara ya gagari kowa, sai ya tinkare shi, sai ya aika shi lahira. Shi sa duk wani kafiri da ka san ya gagari musulmi ko yana yi wa musulunci barna, to an ka karanta tarihi sai ga sai na Ali ne ya aika shi kiyama. Akwai wani kafiri da ake kiran shi Amru bin Abd Wudd. An ce shi kadai yakan tinkari mutum 40 ya kai su lahira. Amma da ya fito zai yaƙi da sai na Ali, a lokacin sai na Ali shekarar shi 21. Da Allah wa ɗan shekara 21 nan. To a lokacin amma ya tinkare shi, da ya gan shi a gaban shi ɗan ƙarami, sai ce kai da babanka zan yi ba da kai ba. Sai ce a da ni za ka yi. An ce sai ya nemi izini gurin manzon Allah su uku, sannan annabi ya mishi izini. A nan ne manzo Allah sallama ya ce wa sahabbai to ga fa imani tsirara sai na Ali, ga kafirci tsirara Amr ibn Abd Wudd. Aka ce da aka fara yaƙi yana ganin kamar wasa, sai da aka wuni ana gabza faɗa tsakaninsu, amma ba wanda ya iya soka wanda takobi. Sai aka tafi half time, a huta, a ci abinci, a dawo a ci gaba, amma ya gagara. Da jarumtar ta motsa, tsimin ya motsa, ya ga wannan yaron zai ɓata min lokaci, da ya mushi wata wawura Ya wato kama Sayyidina Ali gaba ɗaya, zai tilla shi sama ya tsarga shi gida biyu. Sai na alaka sai ya zara takobi daga sama ya taho ya daka mishi takobin, sai ya tsarga shi guda biyu. To aka ce sahabban manzon Allah sai da suka yi kabbara su 11, Allahu akbar, Allahu akbar, saboda mai farin cikin abin da suka gani, don ba wanda ya san cewa sai zai iya samun nasara akan wannan mutum. To shi sa shi sai na da zaka kullum ana mashi kirari, ana ce mashi laisu, zaki. Kasan zaki yana da sunaye da yawa, asadu, laisu, kasuwaratu da sauransu gashi nan. Shehu bayan ya gama faɗa wayannan mutane gaba ɗaya, saboda hikima irin ta Shehu Ibrahim, sai ce to bi jahi Rasulillahi, dan alfarmar manzan Allah, Wasahabi da sahabbai jumlatan gaba ɗayan su ba rage ko ɗaya ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fana fiskurubi, ka yaye baƙin ciki na gaba ɗaya, na fisal karɓa, ka yaye baƙin ciki na fisa, ka yaye. Allah, mu ma muna tawassuli da manzon Allah da sabansa gaba ɗaya. Allah ka yaye mana baƙin cikin mu da dawo mu albarkar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu bayan yayi wannan tawassuli da manzon Allah, sai kuma ya ƙara nuna mana wani darasi da wani karatu. Annabi sallama ya ce duk wanda ya addu'a akwai hijabi tsakaninta da inda za a amshe ta, hatta yusalli alayya, har sai mutum yayi salati a gare ni. Fa idza salla alayya in kharaqa zalika hijab, kana yin salati ga manzon Allah sai a yaye wannan hijabin. To shi Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ce to salatun wa taslimin, salatin Allah da gaisuwa su tabbata a gare shi, alaihi bi qadarihi, gwargwadon darajarsa, wanda ba wanda ya san darajarsa. Ma al-ali was sahabi man taqaddasa, tare da alaye da sahabbai su ga cikin wannan salatin da gaisuwa daga cikin dukkan su waɗanda suka samu tsarkaka da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya ƙara wa shehu karama, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Allahumma salli ala.